Daga dukiyarsa ya bayar. Kuma cire zakka, ɗan uwa musulmi, kadda ka ɗauke shi kamar ihsani kake ma mutane, ba ihsani ba ne. Daidai yake da sallah. Idan ka zo kai sallah yanzu, ɗan uwa musulmi, sai an yabe ka? Ha? Dole ka kai sallah, ko ba ka ba? Amma sallah idan a yabe ka ne kake yi, da kai da wanda bai duk ɗaya ne ma. To zakka da sallah ma duk ɗaya ne. Haƙƙi ne na mutane wanda Allah ya rata a wuyarka. Wa baka dukiyar? Ba Allah ya baka dukiyar ba? To wanda ya baka dukiyar ya ce ka cire wannan haƙƙi ne wanda na wasu ya biyo ta kanka. To don haka mutum nagari yana sauke nauyi ne a kansa, ba yana buƙatan yabon mutane ba. Amma wani yana ganin kamar nashi ne, sai abin da yake so zai yi da zakkar. Kaga wannan to abin fa ya zamanto wani abu ne wanda ba shi ba ne. Kuma wani in ya fidda ya baka, in baka kira shi ma hankalinsa ba zai kwanta. To wannan ba zakka ba ce malam. Kamar sallah ce, in ka zo masallaci wani ba mu kira ka muka ce muka ka yau mun ga ka yi sallah a masallacin nan, mun gode muka, ba za ka ji daɗi ba. Yau mutane don tsabar jahilci malam suna ganin masallaci wani suka sallah kamar kiliyan inka ne. Ha? La haula wala quwwata illa billah. Wannan musiba ce malam. Sallah dan kanka kake dan wa, ko ba da haka? Ka sabke kuma nauyin da Allah ya rata a kanka. To shi limami me zaka ƙara, me zaka rage mishi? To wani yana ganin ya sallah a bayan kama ya ƙara ka, ya zo darasin kama ya ƙara ka malam. Wanne wata ya tambaya, aka ƙi ba shi tambaya, ya ce malam mu ne fa muke kabbara a darasin ka. La ilaha illallah. Kuke kabbara kenan kiliyan ina ne ku? Ha? Duk abu mun mai da shi farti kawai muka tsaya. La la, wannan abubuwan ibadu ne malam masu zaman kansu. In za mu yi su, mu yi su dan Allah. Mu yi su dan Allah. Haka zakka in za ka cire, ka rinka la'akarin cewa wani nauyi ne wanda Allah ya rata a kanka, ka cire ka bayar. Mutum ya yabe ka bai yabe ka oho, shi ya sani, ina ruwanka kai? Kai dai ka sauke nauyin, ko ba ka ba? Amma duk wanda yake son a yabe shi akan zakka, to wannan zakka shi fa malam tana akwai abin tambaya a ciki. Allah sa mu gane. Malam ya ce man hafaza ala salati waz zakka, duk wanda ya kiyaye sallah da zakka, amin al khawf fil akhirah. Duk wanda ya kiyaye sallah da zakka, to Allah zai amintar da shi daga firgitar ranar ƙarshe. Dan kiyama akwai firgita, mutane kuma za su ruga, za su yi gudu na fitar hankali su koma baya, ko ba haka ba? Allah ce mi yawma mi ya qaumi inni akhafu alaikum yawma tanad yawma tuwalluna mudbirin. Mudbirin, ranar da za ku koma a guje ku ba da baya. A ranar yaushe? Ranar kiyama za a gudu a ba da baya don an ga abun tsoro a gaba. Kenan akwai gudu ranar kiyama. Allah samu gane. Kenan mutum ya shirya ga wannan gudu. Kamar yanzu ne garin nan idan ka ga miyagu suka faɗo ta gabas, ina kai? Dolenka. Ai duk wanda ya ce ba zai yi yamma ba malam, ba a huto mai ta gabas ba. Ba a huto mai ta gabas ba. Da farko farko da ake tsoro sosai malam, duk wanda ya zo ya ce kai an ce fa a yi arewa, za ga kowa ya gudu ya yi arewa malam. Garin da mun yi wannan zamanin dai mulki yanzu malam. Wallahi kuna zamani anguwa an ce kai an ce kowa ya arewa, kurin za kun zabga da gudu arewa malam. Ni lokacin da ina da shago a kasuwa, kurin ashe wani balarabe ya ɗau bulala ya bugi tanti malam. Algambobin sun taru a kansa, sai abin ya yi ƙara kamar ban malam. Sai na ga algamba sun sa matansu gaba, sandunansu a ɗage suna gudu. Mutanen mana gaban shago gaba da suka yi gudu suka fita da wancan ƙofar. Ai dole kai ma ka yi ta kanka malam. La haula wala quwwata. Kaga baroje sun daga sanda malam, matan a gaba, mazan a ba, ana gudu. Ai musiba ce a baya. To Allah samu gani. An yi wannan yayin fa garin Difa malam. Allah samu gani. Dan haka aminci da kwanciyar hankali ba karaman ni'ima bace malam. Ba ka iya sanin ni'ima sai ta kubce maka. Allah samu gani. Qala ta'ala innal ladhina amanu wa amilus salihat. Allah ce lalle wanda suka inganta imaninsu wa amilus salihat kuma suka tsaya akan sunna. Dan aiki ba zai kasance aiki nagari ba sai in ya kasance a bisa karantarwar manzon Allah. Wannan shine sharɗa na aiki guda biyu. Na farko, aikin ka yi shi dan Allah. Abu na biyu, A bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aiki nagari. To Allah ya ce wanda suka inganta imaninsu, sannan suka ɗora kansu a bisa tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi, wa aqamus sala, sannan na uku suka tsaida sallah. Yin sallah ya sha bamban da tsaida sallah. Tsaida sallah, ka san sallah gaba da baya a ilmance, ka kiyaye sallah a aikace a kan lokutan ta. Ɗan uwa musulmi, kana cikin 'yan gaba-gaba. Wannan shine sanin kimar sallah. Ka san kabilinta, ka san ba.